Yau dai gashi mun tashi da rashin uba a ƙasa kuma jagora a arewacin Najeriya, Muhammadu Buhari. Baba, ina maka ta'aziyya na rashin wannan dattijo kuma uban ƙasa, uban yanki, da kai da Hajiya Aisha ta Sule da masu kallon shirin Ina Kwana baki ɗaya.
Allah sa ya huta.
Allah ya masa rahama.
Allah ya fi masa.
Amin ya rabbal alamina. Kusan zan iya cewa a 'yan shekaru na babu wani wanda aka yi raɗe-raɗin rasuwarsa kamar shugaban Muhammadu Buhari, wanda tun kafin ya tsaya takara akwai lokacin da aka ce yana wurin kamfen, ana ganin a Filato ne ko a Nasarawa, aka ce ya rasu. Har ya zo ya zama shugaban ƙasa aka ci gaba da yaɗawa. To dama an ce ba a ƙaryar mutuwa, lokaci ce idan ta zo ba yadda za a ɓoye ta.
Lokaci. Gaskiya ne.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Baba, a gurguje yau shirin namu kusan kacokan mun sadaukar da shi ne ga wannan bawan Allah. Lura da cewa kusan shi ne mutum ɗaya tilo wanda ni dai na sani a Najeriya da duk wanda ka taɓa zai iya ce maka eh gaskiya ba zalimi ba ne, na ɗaya kenan, na biyu kuma bai bari da sanin shi a zalunci ba tare da yayi magana ba.
Ai takensa ne ma mai gaskiya.
Wanda har ta sa ƙwarai kuwa aka yi masa inkiya da mai gaskiya.
Gaskiya
To na san baba cikin mintuna 3 za ka iya bayyana mana waɗansu daga cikin halayya ko halaye na tsohon shugaba Muhammadu Buhari da Allah ya karɓi rayuwarsa a jiya a birnin London.
To, ni dai kullum abin da nake faɗa shine duk musulmi idan Allah ya sa ya riga ka rasuwa, to ka tuna da alhairansa fiye da saɓanin haka.
Gaskiya ne.
Ba za mu taɓa manta da Buhari ba akan maganar bai yarda da cin hanci da rashawa ba. Wannan kowa ya ittifaki, da wanda yake son sa da wanda baya son sa, kowa ya yarda Buhari bai yarda da cin hanci ba, bai kuma yarda a yi cin hanci ba. Wataƙila na zagaye da shi sun yi cin hanci. Wannan ajizanci ne na ɗan adam, kowa zai iya samun rauni a matsayinsa na shugaba, ko a gidanka, a tsakanin matanka da 'ya'yanka za ka iya kafa dokoki, waɗansu su kewaye su yi wani abu wanda ba daidai ba. Na biyu, ba za a taɓa manta da gudunmawar da ya bayar wajen haɗa kan Najeriya ba. Yana ɗaya daga cikin dakaru sahun farko da suka yi yaƙin basasa, suka tabbatar Najeriya ba ta wargaje ba, ta ci gaba da zama ƙasa ɗaya dunkulalliya. Na uku, ba za mu taɓa manta da gudunmawar Muhammadu Buhari ba da ƙanƙar da kansa da yadda da ya yi ya dawo ƙarƙashin Janar Sani Abacha ya shugabanci hukumar PTF da ta ririta kuɗin da aka janye tallafin man fetur, raran man fetur, da shi da su marigayi Burkatun Usman Jibrin da su Tayo Akpata da sauran mashahuran 'yan Najeriya da aka ittifaki suna da gaskiya da riƙon amana, suka riƙe PTF, suka yi amfani da 'yan kuɗi ƙalilan suka yi ayyuka managarta. Kullum ina faɗa, duk wanda za shi Jos ya ga titin da ya ratsa cikin dajin Falgore, har yanzu yana ɗaya daga cikin tituna arewa da aka gina tsawon shekaru, babu rami, babu komai, kuma Buhari ne ya gina shi a lokacin yana shugabantar PTF. Ba za mu manta da Buhari ba akan sadaukarwar da ya yi da ake ganin siyasar Najeriya ta cakule, aka je aka roƙe shi bayan ya bar shugabancin Najeriya a mulkin soja, yana hutawa da shi da iyalinsa, aka ce a'a, hutu bai same ka ba, ka dawo ka shiga siyasar Najeriya ka kuɓutar da ita. Ya dawo ya shiga zaɓe sau uku bai ci ba. A na huɗu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya je ce kar ya fasa ya dawo, suka zo suka haɗa kai aka yi maja aka yi APC. Ya samu nasarorin da yake nema ko bai samu ba, wannan kuma al'amari ne da tarihi ne kawai zai faɗa. Amma dai ya yi ba da sadaukarwa.
Gaskiya ne.
Madalla.
Kuma abu da ba za mu manta ba, a arewa maso gabashin ƙasar nan kowa ya san irin matsalar da aka shiga na Boko Haram. Kamawar shi mulki ya mai da hankali, ya sa dakaru, ya sa dukka hankali ya koma Borno domin a daƙile matsalar Boko Haram. Kuma an samu nasara.
A matsayinta na cibiya.
A matsayinta na cibiya. Lallai. To kaga wannan abu ne da baya taɓuwa a wajen mutanen wannan yanki. Wannan ba za a taɓa manta da shi ba, an rubuta shi a cikin tarihi. Allah ya masa rahama.
Amin.
Allah ya sa ya huta. Ayyuka da yi na alheri Allah ya sa masa a mizani.
Amin ya
Akasin haka kuma Allah ya yafe masa.
Amin.
To a baba, kusan a iya cewa Akwai wani abu jiya da na gani, tunda daɗina da wannan shirin shine ni kamar wakili ne na matasa ko kuma kuna wakiltar iyaye.
Kai gada ne tsakanin mu dattawa da matasa.
Yawwa.
Kar fa gadar nan ta karye.
Eh, ai na.
A ba za ta karye ba, Allah da ai bai da nauyi.
Za ta karye ba.
To.
Wato akwai wani abu da na lura, shine farin jinin shugaban Muhammadu Buhari.
Gaskiya ne.
Ya sha zagi lokacin yana raye, ya sha suka daga wurin 'yan arewa, an ce yana ji yana gani abubuwa na faruwa bai komai ba. To amma jiya zan iya faɗa maka, idan da a duniya dandamali ne na duniya, da waɗanda aka ƙone aka cinna wa wuta aka kashe suna da yawa, irin ƙurar da ta tashi musamman a Facebook na abin da ya shiga tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu maso kudu, da dangane da tunda su ne da yawa daga cikinsu Obidients ɗin nan. Ana ganin cewa kamar Najeriya an taɓa samun mai farin jini a cikin shugabanni irin Muhammadu Buhari.
Gaskiya ba a taɓa samu ba, musamman shi farin jinin jama'a zunzurutu na ƙasa, talakawa waɗanda suke da zaton kyautata zaton cewa idan sun buwa ne to gobansu za ta yi kyau.
Zunzurutu.
Ba a taɓa samun shugaba a Najeriya da ya farin jini irin na Muhammadu Buhari ba. Saboda kamar yadda na faɗa, zuwa aka yi aka riƙa lallashinsa ya zo ya shiga siyasa, saboda ana kyauta zaton cewa in ya shiga zai zo da halinsa na ba cin hanci, ba rashawa, ba kuma sani ba sabo, sannan kuma ba zai yadda a aikata ba daidai ba a tattare da shi, sannan kuma zai kare muradai da bukatu na akasarin al'umma ba 'yan tsiraru ba.
Rashawa. Kalli da yadda ya dinga fidda 'yan takara yana cewa a yi zaɓe sak.
Kuma aka yi.
Wannan kalma ta sak, haka fa aka dinga zaɓen wakilai, aka zaɓi waɗanda za su tsaya gwamnoni a jihohi. Wannan ko ai kaga in ba mai farin jini ba, wa zai iya?
Hajiya, mai ɗakin shugaban Muhammadu Buhari, an rawaito cewa ta ce kusan tun bayan da ya sauka daga mulki, duk lokacin da za su zauna sai ce mata idan Allah ya ƙaddari ya riga ta, ta roƙa masa gafara wurin 'yan Najeriya. Sanin cewa mai yawa akwai abubuwan da ya so ya yi amma waɗansu dalilai suka hana shi. Ya kike ganin yadda ita tukun mai ɗakin shugaban ƙasa ta tafiyar da shi? In kin tuna, akwai lokacin da a yi rashin lafiya ta ce sai da na faɗa musu ni na san yadda nake kula da shi.
fito ta kare. Gaskiya ne.
Suka ce a'a, yanzu ya zama shugaban ƙasa. Mu dubi irin wannan sadaukarwar tata da yadda ta riƙa fitowa ta kare muradansa ba kunya ba tsoro ba shakkar kowa a duniya. Ita ma ya kamata a yi mata ta'aziyya a kuma faɗi irin jajircewarta da abubuwan da ta yi da ya kamata a ce waɗansu matan su kwaikwaya.
Gaskiya muna mata ta'aziyya matuƙa da wannan babban rashi da aka yi mata. Muna wa duk matan Najeriya ma ta'aziyya, saboda ta nuna cikakkiyar 'yar halakce, mata da dukkan namiji ke buƙata ya samu a gidansa. Saboda duk macen da bata tsaya wa mijinta a lokacin da yake buƙatar taimako, a lokacin da yake cikin rashin lafiya ba, gaskiya bata cika 'yar halak ba. Hajiya Aishatu Buhari ta yi wannan, ta nuna ta yi fice a wannan fannin. Ji lokacin da ya rashin lafiya, ita ce ta fito ta dinga gaya wa duniya cewa yana fa buƙatar taimako, yana fa kewaye da wasu da ake zaton suna masa ƙulla-ƙulla da har abin ya taɓa lafiyarsa. Ita ce fa ta dinga kwakwazon wannan maganan har zancen nan ya fito. Ta ce can fadar gwamnati ya kamata a bincika a ga irin abubuwan da suke a ƙasa na illatarwa. Ita ce ta fito da wa'annan magana. Ita ce ta fito ta ce akwai wasu fa a kewaye da shi da fa suke masa zagon ƙasa. Da Aishatu Buhari ce ta fito ta faɗi wa'annan kalamai.
Hajiya, bari za ki ci gaba.
To
Na ga baba Hajiya ta fara tafiya, kar mu sa Hajiya kuka live.
fitacciya.
Gaskiya ne.
Lura da irin yadda ita Aisha Buhari, in ka lura da ita da shugaba, tsohon shugaba, Allah ya gafarta masa, akwai hotunan su wadda matasa ma ba su da irin su. Me kana ganin ya aka yi da shi da ita suka samu irin wannan natsuwar da kwanciyar hankali, duk da cewa an ka lura ita ta so ta kama da 'yan zamani, Wurin son kwalliya da sauransu, ko da ke shi ma alhamdulillahi duk inda za ka gan shi za ka gan shi fes-fes. Yaya matasa ko waɗanda suke raye yanzu za su yi wurin lura da cewa aikinsu bai hana su waɗansu abubuwa na walwala da kuma a iya ganin su cikin farin ciki da iyalansu ba?
Magana ce dai da Aisha Sule ta faɗa, zan sake nanatawa. Duk a dama ai Allah subhanahu wata'ala ne ya faɗa, ko kuma manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce babban jin daɗin mutum a duniya shine ya samu wadataccen gida, ya samu abin hawa nagartacce, ya samu makwabta nagari, sannan ya samu mace ta gari a cikin gidansa. Waɗannan abubuwa guda huɗu duk ɗan adam idan ya haɗa su, to abin da yake jira kawai shine ya mutu ya shiga aljanna. Saboda ya samu duk abin da yake nema. To duk matar da, kamar da Aisha ta faɗa, da lokacin da mijinta yake tsananin buƙatar ta bata kware masa baya ba, ta zama tana tare da shi, shine ake cewa come rain come sunshine ko, ma'ana komai rintsi kana tare da naka.
Komai rintsi.
To duk matan da ake da su a irin wannan gidaje, za a ga mazajensu suna abubuwa da karsashi, suna tafiya gaba gadi. Shi yasa ake cewa behind every successful man there is a woman.
Hankalinsu kwance. Hankalinsu kwance.
Ma'ana duk wani mutum da ka ga ya ansa sunansa, karansa ya kai tsaiko, to yana da wata mace wadda ya san in ya waiwaya baya, murmushinta kawai ya isan masa. Za ta kwantar masa da hankali, za ta ba shi shawarwari. Sau da yawa mazajen da suka ci gaba a duniya, matansu ne suke ba su shawara. Ummu Salama da na Aisha matan manzon sallallahu alaihi wasallam ne, sun ba shawarwari guda biyu managarta waɗanda suka kuɓutar da sahabbai daga fadawa abin da za a iya azabtar da su a dalilin sun bata manzo a lokacin rayuwarsa.
Yanzu kuma kai tsaye muna tare da tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya, wato Muhammad Baban Dede OFR OCM, wadda ya yi aiki tare da shugaban Muhammadu Buhari, kuma kai tsaye muna tare da shi a cikin wannan zaure ta manhajar Zoom, yadda zai bayyana mana yadda a matsayin shi na shugaban hukumar shige da fice ya yi aiki tare da tsohon shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, domin mu ji ya rayuwarsa ta kasance a tsakaninsa da waɗanda suke aiki a wajen gida ba a cikin gida ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam jama'a. Na farko dai ina miƙa ta'aziyata ga iyalin marigayi Muhammadu Buhari. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Musamman ta'aziyya ta musamman ga matarsa, ga 'ya'yansa, da kuma Mamman Daura. Mamman Daura wani mutum ne wata amininsa. Duk mutum ya samu wani amini kamar yadda amincin Mamman Daura yake da Muhammadu Buhari, to sai gode Allah. Ana ruwa ana rani ko menene suna tare. Gashi kuma Mamman Daura ɗan girme shi kaɗan ma, amma tsakaninsu ya zama ɗaya. To ina musu ta'aziyya rasuwa Muhammadu Buhari. To ni tsakanina da Muhammadu Buhari, shi ya bada aiki. Wato a duk shekara 216 an aika sunayen mutane uku wanda ake so a bawa shugabannin shiga da fice. Kuma hakikanin gaskiya Allah ne yake bayarwa, amma Muhammadu Buhari yana duba cancanta. Dan ina kan iya tunawa shi minista a lokacin, Janar Muhammadu Dambazau, wanda yake shine minista na cikin gida, sai da ya mana interview aka sa a bidiyo. Shi mutum ne mai son cancanta. In ka ga an yi ba daidai ba, to wani ne ya sa shi hanya ba daidai ba, amma ba da saninsa ba. Kuma ina godiya da janar shi da ya ba da sunayenmu, kuma Buhari ya zaɓi sunana a 216, wanda ban bar aiki ba sai 2016, kuma ban bar aiki ba sai wajen shekara 5 a ƙarƙashin Muhammadu Buhari, sai a 2021, 2021 na bar aiki.
2016.
Alhamdulillah, Muhammadu Buhari mutum ne mai son cancanta. Kuma ni wannan kiliyali ya nuna cewa ba gata ba ne. In dai za a nuna cancanta, to shi cancanta zai ɗauka. Sai dai a yi masa ba daidai ba, a masa dungushe, amma in dai za a faɗi gaskiya kamar yadda janar Dambazau ya ba da gaskiya, ya ba da abubuwan da muka yi da makin da muka ci lokacin da aka mana interview, kuma Muhammadu Buhari shi ya zaɓi wanda ya fi cancanta. To haka ƙasa ya kamata kasance, zaɓe ta cancanta. Allah ya saka masa da alheri.
Amin. Mutane da dama suna ganin cewa kamar an yi abubuwa masu nauyin gaske waɗanda a iya cewa kamar shi bai sani ba, ko kuma gudanar da gwamnatinsa ba tare da saninsa ba.
Ka riƙe babban mukami wadda kuma yana daga cikin abin da a iya cewa 'yan Najeriya suka ɗanɗana suka ji cewa na rufe boda. Kai ne shugaban hukumar shige da fice a wancan lokacin, yaya abin ya faru?
To na farko dai ya kamata mutane su fahimci irin mulkin Buhari. Ai kowane shugaba yana da hanyarsa ta mulki. Shi Muhammadu Buhari in ya baka aiki ya barka kai da Allah, amana ce. Gaskiya mutum ne wanda in ya yarda da kai zai barka kai aikinka. Ba tsangwama. To wasu mutane za su ɗau wannan damar su yi barna, wasu kuma za su samu wannan damar su aiki na gari. Ni dai alhamdulillah ina so ce tun lokacin da Muhammadu Buhari ya bani mukamin da bai ba wani, bai kamata ya ce me yasa za a hana wani shigowa ba, bai taba ce a kira ni me yasa aka soke fasar wani ba. Wallahi in dai ka'ida akwai wani abu da ta da hankali na je na same shi na ce ga doka ta ce a ce abu doka. So ina son gaya muku cewa duk wanda zai ce wai Muhammadu Buhari an yi barna bai sani ba, a'a, style ɗinsa ne na mulki, cewa zan baka mulki shugabanci ku kaza, kai kuma na barka da Allah. Duk wanda bai yi na fi sabila dan Allah ba to ai shi Allah zai tambaya. Shi kan yayi ƙoƙari ya baka hanya, ya nuna maka abin da zaka yi, kuma kai ka san aqidarsa. Kuma shi ba mutum ba ne ya ce ka kawo masa kuɗi ko ka taimaki wani, babu shi. Wanda yake yana da wahala a cikin ƙasa kamar haka. To rufe boda, ina so in gaya muku lokacin da aka ce a rufe boda, ai kawai shawara aka saboda akwai damuwa ne, mutane ba su fahimta cewa ƙasa kamar ƙasar Benin Republic ƙasa ce wanda kullum tana duba abin da Najeriya take ciki kafin ta sake ɓata shi. Idan Niger ta ce a shigo, Najeriya ta ce a shigo da mota a biya harajin kastam 5,000, to ita fa Benin za ta duba ta sa 3,000 kuma 2,000. Kaga ai duk yan sakawa za su kawo nan, in sun kawo kuma za a shigo da ta fasa ƙauri ta boda. Duk yadda kai Benin shinkafa misali, mutanen Benin ba sa cin shinkafa wara irin da muke ci, ba sa cin ta kwata-kwata, amma sun fi kowa shigo da shinkafa shekaru da suka wuce. Me yasa? Shinkafar Najeriya ce. Saboda haka gwamnatin Buhari a lokacin ta yi shawara ta rufe boda. Aka rufe boda, amma a ranar da aka rufe boda bayan kwana biyu kwana uku na same shi kuma na rubuta masa a rubuce, ce gaskiya in za a tara kaya a ƙyale mutane su shiga. Ina son sanarwa jama'a kuma mutane sun sani cewa mun bar mutane su shiga amma ba da kaya ba. Kuma kaga wannan shine irin ra'ayi na Buhari, duk da dai an rufe bodar, amma da na masa bayani ce kada a hana mutane su shiga, tunda kaya ake hana shigawa a ƙyale mutane. Kuma ya yarda in kana takardarka in dai ba kaya zaka ɗiba ba, an yarda ka iya boda duk da a rufe boda. To wannan abu sai Buhari ne zai yi, in ba haka ba da wanne ba zai yarda ba. Amma saboda mun masa bayani ya yarda, magana kaya muke da jama'a mutane idan mun ga suna takardu a ƙyale su shiga, saboda haka sun shiga sun fita a lokacin. Ba a rufe boda kan mutane ba, a rufe boda akan kaya.
Mai girma tsohon CG na immigration, ana ganin cewa a zamaninka a hukumar immigration ta zamanar da ta harkokin shige da fice na Najeriya fiye da kowane lokaci a rayuwar wannan hukuma, kuma dole kun samu taimako daga sama. Ma'ana, wace irin gudunmawa Muhammadu Buhari ya ba hukumarka har ka cimma wannan nasarori da ake ganin a lokacinka aka samu na zamanantar da yadda ake ba da fasfot da yadda ake shige da fice a Najeriya?
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, Muhammadu Buhari yana son ya saurari bayani akan gaskiya. Ina son gaya muku mun taɓa yin wani babban damuwa game da fasfot. Lokacin da muka so ka san shi ya kaddamar da sabon fasfot a shekara 2019, fasfot da ake amfani da shi a yanzu, wanda muke kiransa enhanced passport, biometric passport, enhanced passport, shi ne kaddamar da shi kuma shi muka fara bawa. Lokacin ba surutun da ba a yi ba game da passport, ba karar mu da ba a kai ba, musamman tsohon gwamnatin shugaban gwamnan bankin CBN, wanda ina so ya rusa komai ya sayi sababbin kayan aiki. Na je na samu Muhammadu Buhari da kuma ma'aikacinsa, Chief of Staff, Allah ji ɗan Abba Kyari. Na ce masa, ranka ya daɗe, yanzu a ce gwamnan CBN yana so ya sake kayan passport gaba ɗaya, bayan kuwa gwamnatin Najeriya ita ke da mashin na passport a ko ina a duniya da kuma ko a jiha, har da bidar da kuke zaune mashin ɗin kayan immigration ne. Yanzu akwai hikima a ce kaya suna aiki ba abin da ya dame su, a ce za a tsaye da su kawai wani ya so sabon kayan aiki. Kana ganin gwamnati ba ta yi asara ba? Ba ta kashe komai, amma za ta kashe kuɗi ta sai sabon ka kawai saboda Emefiele na so kashe kuɗi. Wallahi duk da gatan da Emefiele ke da shi a wannan gwamnatin, Buhari ya yarda da magana ta. Amma Emefiele ya yi ta rubutu a jarida, Ya yi ta rubutu kala-kala cewa ga su Babandede sun ƙi bin dokar shugaban ƙasa, ya ce a sake fasfo, a yi kaza kaza. Saboda mun masa bayani ya fahimta. So ina son gaya muku, nasara irin wannan nasara ce da idan ka zauna da shi kai masa bayani yana karɓa. Bari in baka misali, technology building da ake cewa gina gunda muka gina na technology, wanda shi ya buɗe a 2020 kafin na tafi. Wannan gu ne na kundin tsara technology a ƙasa gabaki ɗaya. Ina so in sanar muku cewa wallahi ministan a lokacin ya ce zai sa sunansa, ya ce a ba na so. Wallahi ka san Buhari da harkar dariya, Allah ji kare, ya ce ba na so, yadda faɗa turanci, ba na so, idan kun sa sunana ma ai za a zo a cire in ba na na wata ran. Wallahi ya ƙi sa sunansa. Saboda haka ina son ga muka nasarar da muka samu nasara ce wanda akwai gwamnatin da za ta saurari abin da ake kira professional, ba 'yan siyasa ba. Saboda mu ma'aikata, da bambancin ministry kenan da agencies na gwamnati, ma'aikata wanda ba 'yan siyasa ba su ya kamata su dinga jagoran ra'ayuka na ƙasa, saboda ɗan siyasa yana da ajandarsa. Buhari ya ba mu dama a matsayinmu na ma'aikata mu faɗi ra'ayinmu, kuma ra'ayin ana karɓa. Wannan shine ci gaban ƙasa.
Ranka ya daɗe, ta aiki. Ana ganin kamar tunda shi daga uniform ya taho, wato soja ne shi, mu'amalar ku tsakanin shugaba da magoya bayansa ko kuma ma'aikatansa kamar umarni yake baku irin na soja, tunda tunanin mutane kenan. Yaya mu'amalar ta kasance, ranka ya daɗe?
Gaskiya ba gaskiya ba ne. Don tun kafin Buhari ya hau ana cewa mulkin soja zai ci gaba. Amma gaskiya inda za mu yi Buhari adalci, mutum ne da ya yarda ka faɗi ra'ayinka. Kaga za a ce uniform ce zai ce ai kaza, a wallahi kuma ya gudu da an gode Allah da jama'a ma suna ta tsoron daman cewa Buhari shi mai mulkin danna danniya ne kuma zai sa abu, wallahi sai ya sa ya yi sauƙi. Ina so in sanar muku Buhari mutum ne wanda in ya ce ai kaza, in ka ce masa a'a ranka kaza ba daidai ba ne, aka kaza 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 daidai, wallahi na karɓa. Saboda haka ba daidai ba ne a ce Buhari yana tursasa mutane su yi abubuwa. Kai ai tursasa mutane ma tunda nake har na gama shekara 5 da na yi aiki, Buhari bai taɓa turo mu wani ya ce in bashi kwangila ba. Buhari bai taɓa wani cewa a bashi aiki ba. Saboda haka ya kamata ku gane cewa ba tursasa akan harkar rayuwarsa. Harka ce ta demokradiyya wanda yana so a gaya masa dalla-dalla kuma yana karɓa. Alhamdulillahi ba soja ba ne Buhari. Dama ya ce a daina kiransa General, Allah ji kare, ya ce a kira shi President Muhammadu Buhari. Ba general din baya ciki. To alhamdulillah ya yadda general din lokacin mulki ya riƙe demokradiyya kuma demokradiyya ta yi aiki.
Muna godiya ranka ɗaya da ka ba mu wannan damar tattaunawa da kai kai tsaye.
Ina godiya, ina amfani da wannan damar na sake ta'aziyya. Najeriya da Afirka ta yi asarar shugaba. Shugaba wanda duniya ba ita sa a gaba ba. Mutum ne da yake kullum tare da al'umma. Mutane sun masa korafi kaɗan da yawa, amma mulkin Najeriya sai Allah. Ya daidai nashi, Allah ya gafarta masa, kuma mu mun gafarta masa. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa shine ƙarshen hutunsa.
Amin ya rabbal alamina. To madalla, masu kallo, tattaunawa mu kenan kai tsaye tare da tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya, Muhammad Babandede OFR, wanda ya yi aiki tare da shugaban Muhammadu Buhari, kuma kun ji irin shaidar da ya bayar. To muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan shaida, Allah ya gafarta wa tsohon shugaban Muhammadu Buhari. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryenmu muna tare da wani wanda shi ma a iya cewa na kusa da a tsohon shugaban Muhammadu Buhari ne, wanda zai bayyana mana waɗansu abubuwa da ba ku ji su a ko'ina ba. To madalla, masu kallon shirin Ina Kwana, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a tattaunawa da muke yi yau kai tsaye a koyance kacokam dangane da marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda Allah ya wa rasuwa a jiya a birnin London, kuma ake ta shirye-shiryen taho da gawarsa domin yi masa jana'iza a nan Najeriya a mahaifarsa Daura. Kai tsaye a cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen, kamar da na bayyana muku cewa muna tare da wani na kusa da shugaban Muhammadu Buhari, Malam Salisu na Inna Ɗanbatta, wanda tsohon ɗan jarida ne, ko da ke babu tsohon ɗan jarida sai dai a ce gogaggen ɗan jarida, tare kuma da Baba Halliru Adamu Gwangwazo. Za mu ci gaba da tattaunawa dangane da wannan bawan Allah da Allah ya karɓi rayuwarsa a jiya.
Malam Salisu na Inna Ɗanbatta, barka da zuwa, kuma ina maka ta'aziyyar rashin tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
To masu mu da sauraron mu, salamu alaikum, kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gafarta mishi, Allah ya musu rahama, Allah sa cika da imani.
Amin.
Kuma idan tamu ta zo, tunda muwa muna kan hanya, Allah sa mu cika da imani.
Amin ya rabbal alamina. Kai gogaggen ɗan jarida ne wadda ka jima a wannan fage na yaɗa labarai, ka yi aiki a ma'aikatar yaɗa labarai ta Najeriya. Kafin mu je ga nan, kai ya ka kalli rayuwa da tafiyar shugaban Muhammadu Buhari?
Wato abu na farko da zan fara cewa shine farkon sani na da marigayi Muhammadu Buhari da kuma magana da shi a dalilin wani yayana ne wanda shi ma nan ba kamar shekara ɗaya da rabi ya rasu, Malam Rabi Isale na Inna Ɗanbatta. Shi ne ya bani lambar wayan Muhammadu Buhari domin shi suna tattauna da shi haka a kan al'amura tun ma kafin ya zo wannan takara. Kuma da ya zama shugaban ƙasar, tun da ni ga inda nake aiki ina can a presidency, ofishin sakataren gwamnatin tarayya kenan, sai ya bani lambar shi. Jefi jefi nakan buga in gaishe shi haka. Kuma wato na same shi dai mutum mai sauƙin kai. Idan aiki ya kai mu villa, cikin gida kenan, idan lokacin sallah ya za ga Muhammadu Buhari ya shiga masallaci. Na sha tsayawa a sahu ɗaya da shi, a sahu na gaba yana zaune akan kujera, kuma sauran mutane ana baya a zuwa a yi sallah da shi. Baya makara wajen sallah ta azahar ko la'asar idan dai har aiki ya kai ga taron majalisar tarayya kenan a wannan lokaci. Yana da wannan sauƙin kai ƙwarai da gaske. Hakanan kuma idan ka lura da yakan yi sallar Juma'a a babban masallaci na Abuja. To amma yanda ya ga ana cunkoso, ana taruwa haka, ko ma'aikatan tsaro domin cika aikinsu ba sa so a riƙa nanika kada wani abu mara daɗi ya faru, sai ce yana tausayawa jama'a kada a samu ɓacin rai tsakaninsu da jama'a ƙasa wanda suke dandazo a masallacin nan domin su gana da shi ko su gaisa da shi. Saboda haka ya koma yin sallar sama a wannan masallaci na cikin gida. To wannan shaida ce ta irin wannan sauƙin kanshi. Sa'an nan kuma akwai lokutan da muka je wato tare da shi da wasu ministoci na, aka zauna da shi a ɗaki da ke sama. A lokacin su Femi Adesina da Malam Garba Shehu suna nan. A nan ma mun ga sauƙin kansa, domin sai da ya bi kowa na tambaya wane ne wannan, wane ne wannan, wane ne wannan, har ni ma aka zo kaina muka tashi muka gaisa. Irin abubuwan nan nasa kenan. Sa'an nan akwai lokacin da bayan na yi ritaya daga aiki, ina cikin wata ƙungiya wai ta BMO, the Buhari Media Organization kenan, wadda take a gefe take. In mun ga abubuwa waɗanda 'yan ƙasa ba su fahimta ba, mukan yi bayanai a kai don su gane inda manufofin gwamnati suka dosa da kuma alfanun za su kawo ƙasar nan. To kuma kafin wannan dama a cikin State House ɗin dai mun yi aiki da Malam Garba Shehu da Femi Adesina da wasu 'yan tsirarunmu akan tsara wato yi wa jama'ar ƙasa bayani domin su fahimci inda ƙasar nan ta nosa da kuma shi irin manufofinsa na raya ƙasa da gina ta. To duk irin waɗannan abubuwa sun nuna maka cewa shi yana ƙoƙari a ayyukan tafiyar da gwamnatinsa ya zama na 'yan ƙasa sun san zahirin abubuwa da manufar da ta sa ake yin wasu abun nan, ake ɗauka wasu matakai. A ma'aikatar yaɗa labarai kuma ina darakta na domestic publicity. A nan ma mun yi irin wannan ƙoƙarin na faɗakar da jama'a akan irin muhimman ayyukan da ƙasar nan ta bujiro da su. To amma idan an zo kan tambaya irin wato a san irin misalan waɗannan ayyuka ɗin, ma kawo misalansu domin suna nan barjak kuma tarihi ba zai manta da su ba.
Man Salisu na Inna Ɗanbatta, bari mu karatun baya. Muhammadu Buhari, Allah ya rahama a gare shi, ya yi shugaban Najeriya a mulkin soja a lokacin da sojoji suka ƙwace mulki daga hannun gwamnatin farar hula ta Shehu Shagari. Kuma an samu abubuwa da dama da 'yan Najeriya har yanzu ba su samu amsoshi a kansu ba. Kai da ni shekarunmu mun kai mu san abubuwan da suka faru a wannan lokaci. Masu kallo za su so su san me ya faru ne a lokacin tsakanin 'yan jarida da Muhammadu Buhari.
Idan aka yi la'akari da cewa manyan 'yan jarida guda biyu, Tunde Thompson da Indika Irabor, duk an ɗaure su a dalilin aikin jarida a ƙarƙashin Muhammadu Buhari, kuma an sha zargin gwamnatinsa a lokacin duk da ta soja ce da cewa akwai kama karya. A kai ɗan jarida ne da ka je BBC, ka dawo kai aiki a Federal Ministry of Information har kai ritaya. Kana ganin alaƙar Buhari da 'yan jarida akwai takun saƙa wancan lokaci?
Wato ba shakka a wancan lokaci, kamar ne tarihi ya nuna, an samu wannan matsala, saboda kasan duk inda ake mulkin soja, mulki ne wanda zaka ce mishi kamar na emergency, kamar a cikin dokar ta ɓaci ake. Saboda haka mu aikinmu na 'yan jarida a wannan lokaci shine mu riƙa faɗakar da mutane, ba mu riƙa yin maganganun da za a tunzura su ba, domin sai ta ƙasar ta koma kan hanya ta daidai. Amma wani abu mamaki da ban sha'awa da zan gaya ma shine shi Irabor, Allah ya mishi rasuwa. Amma Tunde Thompson, wato a cikin kaddara Allah da tsarinsa, sai da ya tsawon rai har Buhari ya zo ya zama shugaban ƙasar nan da ya zama. Kuma wannan ƙungiya da nake gaya maka, Buhari Media Organization, sai da Tunde Thompson ya shige ta, muka aiki tare da shi, yana kare manufofin gwamnatin Buhari na wancan lokaci, kuma ya nuna cewa hakika lokacin da suka yi azarbaɓi na nuna wasu abubuwa domin tunzura jama'a, wato kamar shaidan ne ya sa su. Shaidan kuma ka san adan yana da fassara iri-iri. Ta iya yiwuwa buƙatar masu gidan jarida wannan ne ta Guardian, ta yi kuma buƙata ce dai kawai ta in an zauna an yi tattauna abubuwa ba a fahimce su ba, a yi domin a tsokana ko kuma a tunzura mutane domin kuma a kushe mulkin soja. Kar ka manta fa, 'yan siyasar da aka kawar a wancan lokaci sun tahi tsaye ganin cewar sai sun ga bayan mulkin soja nan da ake yi. Babu irin kisisina da kulle-kullen da ba su riƙa yi ba. Saboda haka ta yiwu waɗannan an sa su ne su yi wannan abu. Amma dai da ƙarshe Tunde Thompson sai da ya dawo ɗaya daga cikin masu yaɗa kyawawan manufofin gwamnatin Muhammadu Buhari a wannan ƙungiya tamu ta Buhari Media Organization, wadda Malam Garba Shehu da Tunde Adesina muke aiki tare da su. To kaga kenan a rayuwa abubuwa sukan sauya. Idan da kana zaune da mutum baka fahimce shi ba, yau da gobe kuma sai ya ga, ah, ashe abubuwan da yake wanda suka jawo rashin fahimtar nan alheri ne, kai ne dai ba hankalinka bai kawo ba ko ba gane ba. To abin da ya faru kenan. Saboda haka a lokacin, kamar yadda ka faɗa, 'yan jarida sun ga kamar an zafafa da yake an yi wannan doka wadda ta hana ɓata sunan public officers, wato jami'an hukumomi ko waɗanne iri ne. Ka san a lokacin kawai sai a ɗauki mutum a yarfa ma abu, ko waye kai, baka wuce ɗan jarida, baka san hawa baka san sauka ba, ya ɗauko magana jefa ma. Ko da ke ba duka 'yan jaridu ne suka haka ba, akwai 'yan jaridun da dama kusan kamar irin aikin su kenan. Saboda kamar yadda na faɗa a baya, akwai shaidan na mutum, akwai shaidan na aljihu, akwai kuma bukatu da iri-iri na ƙasar nan.
Da aƙida.
Yawa, da aƙida. Saboda haka bambance-bambance ne da yawa suka kawo wannan. Amma dai Tunde Thompson daga baya gane. Shi kuma Irabor, ya Allah ya mishi rasuwa kafin wannan lokaci, da shi ma na tabbatar ma zai fahimci Muhammadu Buhari, ya gane cewar wato hangen da ake masa na mutum mai zafi, na mutum mai zafafawa. A gaskiya, kamar yadda na ɗan ji bayani daga da safen nan, wataƙila ba a mugun sarki sai mugun wafade.
Wani abu da wataƙila shi ma masu kallo 'yan Najeriya, musamman waɗanda ba su kai shekaru masu yawa ba ko kuma wanda ma su kai wancan rayuwar, za su so kaɗan warware musu zare da abawa. Bayan juyin mulkin da Buhari suka yi wa Shehu Shagari, yawancin ministoci sun bazama sun tafi gudun hijira ƙasashen waje. Ɗaya daga cikin ministoci da suka zaƙe cewa sai an kifar da gwamnatin Buhari shine marigayi Umaru Dikko, tsohon ministan sufuri. Akwai wani abu da ya faru wanda har yanzu ba a san takamaimai ya aka yi faru ba. An ce an sako Umaru Dikko a cikin akwati, an sa masa kamar guba wadda ta ɗauke masa numfashinsa, aka sako shi domin a dawo da shi Najeriya a yi masa shari'a. Matarsa Baturiya ta an karar da jami'an hukumomin Birtaniya, aka rufe boda, aka samu aka kuɓutar da shi, bai zo gida ba. Kuma har ya mutu kusan a iya cewa ba sa ga wato kallon juna da Buhari a matsayin abokai. Ya al'amarin ya faru?
Wato kamar yadda ka faɗa, wannan abu hakika ya faru a tarihin ƙasar nan. Kuma dalili shine Su 'yan siyasa waɗanda aka kawar da gwamnatinsu, kamar yadda na faɗa tun ɗazu ɗinnan, kamar yadda kowa ya sani kuma, suna hamayya da ita gwamnatin soja ta gaje su. Saboda haka duk wani abu da za su yi su ga bayanta ko su ma su kawar da ita, ai za su yi. Don haka babu mamaki shi Alhaji Umaru Dikko, Allah gafarta masa, na san shi, na zauna kusa da shi, na yi maganganu da shi, na hira da shi a gidan shi na Kaduna, yana nan kusa da Lugard Hall, wannan assembly, ba nisa daga gidan Muhammadu Abubakar Gumi. Shi yana zaune a can a waje. Akwai zarge-zarge a lokacin cewar kamar yana haɗa baki da wasu ƙasashe domin su zo su taru su kawar da gwamnatin sojan Muhammadu Buhari, domin ita kanta wannan gwamnatin ai ƙasashen waje ba sa murna da ita saboda matakan da ta ɗauka na kare muradun Najeriya da tsere mutuncinta da darajarta da kuma kuɓutar da ita ƙasar tamu daga hannun irin abubuwan da suke ba daidai ba, wanda suka kai ga tattaɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar nan a waccan lokacin gwamnati ta NPN, har sojoji suka ga abin ya yawa suka kutsa kai suka karɓa mulki. Saboda haka ga wannan zargi ko zato da ake mishi da kuma abubuwa da su ma'aikatan gwamnati masu harkar NSO da sauransu suna da bayanai iri-iri a wajensu, wasu an fitar da su, wasu ba fitar da su ba. Kaga kenan babu mamaki idan ita gwamnati kamar ta Muhammadu Buhari a lokacin abin da ta yi don ta kare kanta, ta kare ƙasarta da take mulki da jama'arsa, suka ɗauki mataki na ganin yadda za su kawar da wannan wato barazana ga ita wannan gwamnati. Ina fata an fahimci wannan.
Masalisu, hirar tamu za mu riƙa yin ta kamar rawar 'yan mata, za mu yi gaba mai baya.
Da kyau haka.
Tunda kaga shi baba yana ma tambayar tariyar baya. To ni kuma yanzu tunda Allah ya riga ya karɓi rayuwar Muhammadu Buhari, kuma yau Allah ya kawo lokaci, ku ne waɗanda muke gani manya, wanda ɗan jarida na gaske ya kamata a ce ya san siyasa, ya kuma san yaya za a yi a fita idan aka shiga wani surkuku. Lura da yadda abubuwa suka taso a arewacin Najeriya yanzu, akwai wani mai kwatanta wani abu wanda ya kama da irin na Muhammadu Buhari?
Wato shi hali zanen dutse ne, kuma kowa da irin nashi. Ita idan ka ce mai kwatanta hali kamar na Muhammadu Buhari, wani hali a ciki? Halin jajircewa kamar yadda ya yi aikin soja? Domin ka san in za ka yi magana kan Muhammadu Buhari, sai ka ɗauko maganar halayyarsa ta yadda suka yi a filin daga. Domin na yi wata hira da Janar Muhammadu Wushishi, wanda ya yi Chief of Army Staff, kuma yana ɗaya daga cikin kwamandoji shugabannin sojojin Najeriya a lokacin da ake yaƙin basasa. Ya bani labarin cewa shi Janar Muhammadu Buhari a cikin sojojin Najeriya waɗanda a lokacin mukaminsu mejo ne, su kamar huɗu, tun da aka fara wannan yaƙin basasa ba su taɓa zuwa gida hutu ba, suna filin daga. Ko da ke daga baya na ji kuma wani wanda ya wata magana kamar ta saba da wannan ɗin, amma ni na fi yarda da maganar shi wancan General Muhammadu Wushishi ɗin. Kaga kenan wannan yana nuna cewar idan yana kan aiki, yana kan wata harka, to akan ta yake tsayawa cir, ba gizau ba canji. To wannan hali nasa ya zo da shi a cikin harkar siyasa a ƙasar nan, da kuma ya zama wato zakaran gwajin dafi wajen tabbatar da cewa zargin da ake wa 'yan siyasa gaba ɗayansu cewar marasa gaskiya ne idan sun shiga sha'anin mulki suna ɗan karɓe-karɓe da ɗauke-ɗauke. To shi wannan hali nasa na jajircewa akan daidai, wanda ya kwatanta a filin daga da kuma ya kwatanta a sanda ya riƙe mukamai da yawa a ƙasar nan, wanda kuɗi suna buca ta gaban shi, amma sai da ta nuna cewa bai taɓa ɗauka ba. Kaga kamar misali yanzu shine ya gina wato depo-depo ne NNPC ɗin nan, pipeline network na Najeriya wanda ake turo mai da a kai shi Gusau, a kai shi Gombe, a kai shi Maiduguri, a kawo nan Hotoro Kano misali, Da refineries ɗinmu, ai a lokacin Muhammadu Buhari aka yi su. Ina fata ka fahimta.
Haka.
Wannan pipeline da pump, duk system ɗin. To amma duk binciken da aka ya nuna bai ci kuɗi a gurin ba.
Duk yadda kuma ake cewa ana aiki.
Lokacin da ya gama aikin PTF, akwai waɗanda suka ba da kuɗi wajen miliyan 30, suka ɗauki mutane domin a je auditing kuɗin PTF a gani ko ya ci kuɗi. Jajircewarsa akan wannan hali nasa, in ya tsaya akan wuri ya tsaya a kai, da ƙarshe su suka fara guiguwar kuɗin da suka tarma ni PTF ɗin. An yi wannan a ƙasar nan, kowa ya san wannan. A taƙaice dai ina gaya maka cewar Idan za ka iya tuno wasu 'yan siyasar waɗanda suke da a tushen wato rayuwarsu ta siyasa da rayuwarsu kuma ba ma kafin su fagen siyasar ba, suna da kafiya shigen ta Muhammadu Buhari, to idan ka lissafa su kaga muna da wannan tabbacin cewar ba mu da matsala. Saboda haka yanzu na diyo magana a gare ka.
Wani ɓangare?
Ka samo mana irin waɗannan misalai guda uku na irin waɗannan 'yan siyasa waɗanda tabbas hakika sun fito da wata halayya wadda idan da za su samu mulkin ƙasar nan, to ƙasarmu za ta yi kyau kuma za su sami yabo na riƙo da gaskiya da kishin ƙasa kamar na Muhammadu Buhari.
To a biyu bashin waɗannan 'yan siyasa da kace nemo waɗanda ƙila a iya samunsu da hali irin na Muhammadu Buhari. Kafin mu mai da kai wurin Baba Halliru Adamu Gwangwazo.
Na'am.
Zan so tunda ka san ka ansa tambayoyi na dangane da lokacin da ya aiki a matsayin shi na soja, kuma ka yi aiki da shi lokacin da yake mulki na farar hula. Akwai waɗanda suke ganin shi a matsayin mutum wadda kamar in ka gan shi bai ma kama da soja ba. Irin mutum ne za ka gan shi da addininsa bai bar shi ba, zamansa na ɗan arewa sa suturarsa ba ta bar shi ba. Ƙila ko ka taɓa ji daga wurinsa ya aka yi ya iya zaunawa ko ya tsaya a wannan aƙidar tasa, duk kuwa da irin yawo da ya yi da fice-fice da shige-shige da ya yi har ya kawo lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi. Kullum ka gan shi sai ka ga eh soja ne, amma baka taɓa ganin shi ko da aski ya cinye rabin kai ko ya ajiye wani irin gemu ko dai wata kama wadda za a ce waɗansu sojojin za su yi amfani da ita ko kuma wasu 'yan siyasa za su yi. Tunda kaga akwai wanda za ka ga a 'yan siyasa za su karkata hula, ko ga mutum ya tara gashi ya mai da ita ƙiya ko wani abu makamancin wannan. Kullum shi za ka gan shi, in ka gan shi dai shi ba limami ba, shi ba ladani ba. Ya aka yi ya samu tsayuwa akan irin wannan duk da cewa gashi ya yi soja kuma ya yi yawace yawace a ciki da wajen Najeriya?
Wato in ka dubi tarihinsa za a ga cewar ya taso ne a maraya, kuma ya zauna a gaban mahaifiyarsa da sauran dangi wanda suka mishi tarbiyya. A ƙasar Arewa, a ƙasar Hausa zan ce, duk ma Arewa gaba ɗaya, a zamanin da lokacin da su suka taso, wato ɗan giya ƙyamarsa ake yi, hatta ɗan shan sigari ma gudun shi ake. To bare kuma ya taso a matashi wanda yake a garinsu, a unguwarsu, a gidansu bai ga masu yin wannan ta'ada ba. To yaya kawai don ya shiga soja zai yi? Saboda haka tarbiyya ce kawai. Don haka waɗanda suke 'yan baya yanzu, babban abin da za su yi, su riƙe tarbiyyar mu ta asali wadda da kuma addinin mu ya zo da ita, cewar ka guji shaye-shaye, ka guji tsallake-tsallake, ka guji abubuwa marasa kyau irin waɗannan waɗanda idan ka girma, idan ka taso da su, to za su bi ka ne far iya rayuwarka in ba Allah ne ma muwafaka ka tuba ko ka daina ba. Don haka ni babu mamaki tun da tarbiyyarsa tun ta asali ta gari ce da ya ɗore a haka, kamar yadda kuma na faɗa ɗazu, shi yakan tsaya a gu ɗaya a matsayi ɗaya na kirki. Don haka ba mamaki da ya zama waɗannan abubuwa da kake ganin ana zargin sojoji da yawa da yi na shaye-shaye da bariki da waye, shi Allah ya keɓe shi ya kare shi. Saboda haka kariya ce daga Allah.
Man Salisu, kaji ina kwana na rediyo da na yi da safe, ran da ka shigo ma har ka yi mun magana a kai, kaji abubuwan da na ce a fifita kyawawa na abin da Buhari ya yi a rayuwa na alheri. Akwai ƙari?
Ai suna nan da yawa. Kaga misali, sanda yana mulkin soja ya ƙarfafa mutane a koma gona a noma abincin da za a ci. A lokacin ina gidan jarida na Daily Times, na gama aiki a Triumph na koma can. Ina chief correspondent na Daily Times din. Na je ziyarar aiki da damuna, na shiga wasu ƙananan hukumomi. A ƙasar Kura a wannan shekara da aka yi wato sami bumper harvest, sai da ya zama na kara ya fi tsaba tsada. Karan da za a ce da dabbobi abinci saboda wadatar tsaba, to ya fi tsaba tsada. Abin da nake nuna maka a nan, shi tun yana mulkin soja yake ƙarfafa mutane ku ciyar da kanku, ku noma abin da za ku ciyar da kanku, ku riƙe ƙasar nan, ku riƙe kanku, domin ya zamanto inda za ka iya ciyar da kanka to ɗaya daga cikin abubuwan muhimmanci sun tabbata. Ɗazu ina ji kana lissafa abubuwa masu amfani guda huɗu waɗanda in mutum ya same su zai samu kwanciyar hankali. To dama wadatar gida ai Ta haɗa da mal'atu sari abin nan mata ta gari ɗin nan, ai ya haɗa hadda cikakken abinci ma in za ka faɗa fasarar abin. Don haka yana ƙarfafa gwiwa a noma. Da ya zo shugaban ƙasa kuma zaɓaɓɓe, kowa ya sani a ƙasar nan ya gaya mutane kakka zama cima zaune, tashi ka jajirce ka nemi na kanka. Yake cewa shi makiyayi ne, har ma ya nuna hoton shanunsa kuma aka nuna shi a cikin gona yana yawo, ga gonar gero ga nan shanu kuma da yake kiwo, domin ya zama misali ga 'yan baya su shiga. An bunƙasa noman shinkafa a lokacin shi, an bunƙasa noman tsaba, sauran nau'in ta kenan kamar su dawa da gero da masara sun wadata. Kuma an fito da shirye-shirye ne domin tabbatar da wannan sun tabbata. An ba wato kamfanoni jari na buɗe kamfanonin gyaran shinkafa, an ba manoma kuɗin nomanta da yawa, an ba masu noman masara, an fito da tsari, an dawo da Nigerian Agricultural Development Land ma domin su ci gaba da ɓarke wurare dazuzzuka, ana ba waɗanda za su yi noma domin a ciyar da ƙasar nan da wadataccen abinci. Bayan wannan kuma, wannan Anchor Borrowers nan wanda CBN ta fito da shi akan abubuwan noma da kiwo kamar guda 27. Ka san daga ƙarshe wasu sun ci amana, an ba su rancen sun ƙi mayarwa, amma duk da haka ya yi tasiri. Kuma da ba dan ma da wannan ba, da matsalar da aka shiga ta ƙarancin abinci wani lokaci nan baya ba 'yan watannin baya, wato da ƙasar nan ba abin Allah ne kawai san irin halin da za a shiga. Don haka kaga in ka ɗauko wannan babban abu ne da ya yi. Na kuma kawo maganar cewar wannan depo-depo da aka yi na mai ɗin nan zai sauƙaƙa raba su a ƙasar nan, babban aiki ne. Ga wannan harkar railway ɗin nan da aka fito da ita, yana PTF ya ɗauko tsarin da ake da shi tun zamanin mulkin wato Turawa na yadda za a bunƙasa railway a Najeriya, wanda aka yi watsi da shi, aka fito da shi, aka faɗaɗa shi na Railway Modernization da Expansion Program. To kuma gashi nan an fara, an gama daga Lagos zuwa Ibadan, yanzu an ɗauka daga Kano zuwa Kaduna, an ɗauka daga Kano zuwa Maraɗi. Duk naje ina ba wannan gidan rediyo talabijin shawara su irin tracking ɗin waɗannan programs da ake yi, wanda kuma branch ɗin da za a ɗauka ma daga Kano tafi Dutse, shi ma ana nan an fara share hanya, ana ƙoƙari. Don haka wato akwai ayyuka manya-manya bayan na hanyoyin mota da aka yi. Ga wannan gada wadda ba a kuma yin irin ta ba tun zamanin Tafawa Balewa, wato ta kan kogin Niger tsakanin Delta da Onitsha.
Da Anambra.
A nan kuma na je Benue State, na tsallaka na je, akwai in za ka tsallaka Benue in ka bi Talwar Shandam.
Gadar Loko.
Loko sai ba ita ba. Wannan daban ce.
Ita ba? Ok.
Waccan sai an maka fito a kan River Benue. Ka tafi in za ka tafi kamar su garuruwan da suka fita a nan. To an ba da aikinta ita ma. Tun zamanin Turawa suke so su yi ta, abin ya gagara. So akwai abubuwa da yawa suna nan. Ga wannan hanya da ake tagwayenta daga Kano zuwa Katsina daga Dawanau. Ga wadda ta tashi daga Nyanya Abuja ta tafi Makurdi, ta wuce Otukpo, ta tafi Enugu State, 9 Mile Corner za ta wuce can. Ga wannan da ake yi tsakanin ta tashi daga Mil 9 ta Daura za ta je Kwangwalam ta haɗe da waccan. Ita wannan ta Daura, abin nan wata tashi daga nan Kano zuwa Zuba, Abuja kenan ko, wadda ake ta kuka a kanta. Mutane sun manta an yi shekara fiye da 2 ana cikin COVID lockdown. Wannan ya sa aikin ya tsaya ba ci gaba da shi ba. Kuma kafin a dawo aikin ƙasa ta zauna lafiya, duniya ta zauna lafiya bayan wannan ciwo na COVID, sai ya zamana an samu hauhawar farashi saboda canje-canje da aka yi a kuɗaɗen gas da exchange rate na duniya. Dole hanya ta ƙara tsada. Akwai dai dalilai da yawa, akwai programs da yawa na gwamnatinsa, kamar yadda kake nuna babu isasshen lokaci.
Babu lokaci.
Amma da wallahi za ku yi mamaki yadda yake transforming ƙasar nan gradually.
Allah.
Kuma wannan gwamnati ta faɗa da kanta a lokacin da aka ƙaddamar da wannan littafi na Malam Garba Shehu cewar Bola Tinubu da ya zo sai ya duba irin waɗannan manyan ayyuka sai ya ɗora a kai. Domin shi ma Muhammadu Buhari da ya zo ya ga wasu ayyukan da ake duk da cewa wancan gwamnati ba jam'iyyarsa ɗaya ba, ai ya ɗora a kai. Shi kuma shugaban wannan gida na wannan gidan rediyo dan halan ne, mutum ne na ƙwarai, domin na san sanda wannan tsama take nema ta shiga tsakaninsa da gwamnan CBN. Ina ma'aikatar kuɗi, ina daraktan labarai. An ya zo an yi mitin da shi kamar sau uku ko sau huɗu. Shi shugaban wannan gidan rediyo kenan.
Muhammadu Babandede.
Kwarai da gaske. Saboda haka ya yi ƙoƙari wajen kawo wa gwamnatin ƙasa kuɗin shiga a wannan lokaci.
Saboda haka shi ma ya taimaka ta wannan hanyar wajen an samarwa da ƙasa kuɗin da za ta yi manyan ayyuka, ta gyara asibitoci da hanyoyi. Sa'an nan gwamnatin Muhammadu Buhari ta buɗe sababbin jami'o'i guda 11 da polytechnic guda 10 da kuma wato College of Education guda 8.
To a Salisu, dole za mu yi haƙuri saboda lokaci.
Sai mu kai magariba.
Gaskiya. Eh, in Allah
Kwana
Ba kammala ba.
To ina ƙare maka ta'aziyya na wannan babbar rashi da muka yi a ƙasa, kuma muna godiya da aka samu lokaci aka shigo. Ba ma iya rashin shugaban Muhammadu Buhari ba, a ƙasa da kwanaki 40, ina ganin kwanaki 39 kenan yau, mun rasa mutane huɗu, inda muka faro da rashin Justice Wais, ga kuma
Wais.
Professor Jibril Aminu.
Professor Jibril Aminu, Alhaji Aminu Ɗantata, ga kuma Janar Muhammadu Buhari duka.
Alhaji Aminu Ɗantata.
Da ka san Lawal Wais, da ka san ɗan kishin ƙasa ne na ƙwarai.
Allahu akbar.
Domin da aka sa shi kwamitin gyara dokar zaɓe, a nan suka fito da wasu abubuwan waɗanda suka sa duk masu ko kuma suka hana duk masu son maguɗi, aka rage musu ƙarfin samun nasara.
A samu lokaci a tattauna.
Wannan babban abu ne.
Haka yake, Mun gode ƙwarai sosai masu
Insha Allah.
Ni ne reporting akan wannan.
kallon shirin Ina Kwana. Allah sarki. Masu kallon shirin Ina Kwana, gashi dole za mu katse shirin, ba don abubuwan da babban bakon namu ya zo da su sun kare ba, sai dan lokacin da aka ɗiba wa shirin ya riga ya kawo ƙarshe. A barin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Awal Suleiman na jagoran shirin nake sallama da ku, kuna lafiya.